Ministan harkokin cikin gidan haɗaɗɗiyar daular Laraba Anwar Gargash ya ce bai ga alamun ƙasashen Larabawan za su sassauta takunkumin da su ƙaƙaba a ƙasar Qatar ba na maida ta saniyar ware a sabuwar shekarar 2019 saboda ci gaba da saɓa wa tsarin ƙasashen da Qatar ɗin ke yi da kasa cika sharuɗan da suka gindaya mata, ciki har da ɗaukar matakan dakatar da tashar Al Jazeera. Al Jazeera dai ta taka muhimmiyar rawa wajen yaɗa sakonnin ƙungiyar Al-Qaeda, lamarin da ya kai ba wata kafa da jagororin Al-Qaeda ke samun damar watsa manufofinsu da sakonninsu sai tashar ta Al Jazeera. Dan uwan ɗan Amurka nan Paul Whelan da aka kama a makon da ya gabata a ƙasar Rasha kan zargin leƙen asiri ya musanta cewa ɗan uwansa ya aikata laifin leƙen asirin. David Whelan, wanda tagwaye suke da Paul Whelan, ya ce Paul ya san Rasha sosai, zai yi wuya ya kare dokokin ƙasar. David ya ƙara da cewa ɗan uwan nasa, kasancewarsa tsohon sojan ruwan Amurka, ya je ƙasar ta Rasha ne don halartar bikin auren wani takwaransa tsohon sojan ruwan na ƙasar Rasha da zamar koma Amurka ranar 6 ga watan. Hukumomi a ƙasar Rasha sun ce sun kama Paul Whelan dumu-dumu yana aikata leƙen asiri, laifin da idan kotu ta kama shi da shi zai iya kwashe shekara 20 a gidan kaso. Ƙasar Afirka ta Kudu ta gabatarwa da majalisar ƙasar ƙudurin dokar kasafin kuɗi mafi ƙarancin albashi na dalar Amurka 243, kimanin naira 87,500, sai dai wasu 'yan siyasar ƙasar sun soki ƙudurin dokar. Shugaban jam'iyyar masu fafutukar haɓaka tattalin arzikin ƙasar Julius Malema ya ce mafi ƙarancin albashin na 87,500 ya yi kaɗan. 'Yan sanda sun kama wani mutum ɗan ƙasar Canada da ya barazanar yana ɗauke da bam a filin jirgin saman Amsterdam a ƙasar Holland. Hukumomi sun rufe wani sashe na filin jirgin saman na ɗan wani lokaci, amma bayan da suka kama mutumin ba su sami komai na fashewa tattare da shi ba ko a filin jirgin ba. Yanzu haka dai jami'an 'yan sanda a ƙasar Holland suna ci gaba da binciken mutumin. Ƙasar Birtaniya ta amince da sayarwa da ƙasar Saudiya makaman yaƙi na zamani. Tun a watan Oktoban shekarar da ta gabata ne tawagar ofishin tsaro daga ƙasar Birtaniya suka kai ziyara Saudiya akan batun sayan mata da makaman. Saudiya ita ce ƙasa da tafi kowace ƙasa sayan makamai daga ƙasar Birtaniya. Sabon shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro ya karɓi ragamar shugabancin ƙasar a yau bayan da ya rantsuwar kama aiki. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce sabon shugaban ƙasar na Brazil ya gabatar da jawabin kama aiki mai ma'ana kuma Amurka na tare da shi. Sai dai Donald Trump ɗin bai fayyace waɗanne kalamai ne suka ɗau hankalinsa a jawabin na Mr. Bolsonaro ba. 'Yan sanda a Manchester ta ƙasar Birtaniya suna binciken wani matashi ɗan shekara 25 da ya kai wasu fararen hula hari da wuƙaƙe a tashar jirgin ƙasa ta Victoria da ke Manchester. Matashin ya yanki mutane uku, ciki har da wani ɗan sanda, ya kuma ji musu munanan raunuka a ranar jajiberin sabuwar shekara. 'Yan sandan sun ce suna bincike ko harin yana da alaƙa da harin ayyukan ta'addanci. An kama tsohon ministan kuɗin ƙasar Mozambique Manuel Chang a Afirka ta Kudu bayan da Amurka ta buƙaci duk inda aka gan shi a kama mata shi don ansa tuhumar haɗin baki da fitar da haramtattun kuɗaɗe daga ƙasar Mozambique lokacin da yana riƙon ofishin ministan kuɗin ƙasar. Masu aikin ceto a Rasha sun tono wani yaro ɗan watanni 11 a cikin wani gini da ya rushe sakamakon fashewar iskar gas. Mutane huɗu da ne suka rasa ransu. Yanzu haka dai yaron da ya kwashe sama da awanni 35 a ƙasan ginin yana asibiti sakamakon raunuka da ya ji bayan da ginin ya faɗo masa. Wani mutum da ake tunanin yana da taɓin hankali ya afka taron baƙi 'yan ƙasashen waje da mota a ƙasar Jamus, inda ya raunata mutane huɗu. Hukumomin ƙasar sun ce duk da an ce mutumin na da taɓin hankali, amma jami'an sanda ba su da labarin hakan. An dai ba da rahoton cewa gabanin mutumin ya afka mutanen sai da ya nufi wani mutum da ke tsaye a tashar mota, amma mutumin ya kauce. Bayan nan kuma ya afka wasu mutane, su ma suka watse. An ji mutumin yana furucin nuna wariyar launin fata lokacin da 'yan sanda suka tsaye da shi. Ƙaramin ministan lardin da abin ya faru, Herbert Reul, ya ce akwai alaman mutumin ɗan wariyar launin fata ne kuma ya nufin kashe baƙi 'yan ƙasashen wajen. Babban ministan cikin gida na Jamus, Herbert Sofa, ya ce za a binciki lamarin kuma ba za a ɗauki lamarin da sako-sako ba. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta yi barazanar shiga yajin aikin sai baba ta gani idan gwamnatocin ƙasar suka kasa biyan mafi ƙarancin albashin naira 30,000. Ƙungiyar ta ce ta shirya wani gagarumin zagayen neman goyon bayan biyan sabon tsarin a ranar 8 ga watan 1 hijira ta 2019. Gwamnoni da dama dai a Najeriya suka ce ba za su iya biyan mafi ƙarancin albashin naira 30,000 ba. Tuni wasu jihohin ma suka kasa biyan ma'aikata tsawon watanni da dama a tsohon tsarin mafi ƙarancin albashin naira 18,000.